Idan ka dubi tarihin Nijar, za ka ga cewa bakwai daga cikin shugabannin da ƙasar nan ta yi duk sojoji ne. Sannan ya ce idan ma kai abin a matsayin shekara-shekara, za ka ga cewa a cikin shekaru 35 da Nijar ta yi tana morewa mulkin kanta, wato akalla shekaru 19 ta yi su ne a ƙarƙashin mulkin soja. To idan haka ne, za a ce shin mulkin soja ya amfani Nijar ko kuma lahani ya yi mata? Wannan shine abin da za mu duba a cikin wannan shiri na Tsaka Mai Wuya na.
Inda gaske ne ake ana so a sami sabuwar Nijar, Nijar sabuwa a ƙarƙashin wani tubalin da zai ba da dama nan gaba ba za mu ƙara koma inda muka wuto ba. To dole ne sojojin da su ɗauki wa'adi isasshe, gamsasshe, wanda zai ba da dama, domin gina ƙasa ba a yin shi a cikin gaugawa. To shi ne aka ce an ba su dama su yi shekara 5, kuma ana iya maimaita shi. Idan suka ƙare shekara 5 ɗin nan, muka ga akwai gari guda ɗaya wanda yake ƙarƙashin barazana ta rashin tsaro, ta ta'addanci, a wannan lokacin muna iya cewa ba za a shirya zaɓe ba, sojoji za su ci gaba da mulki har sai lokacin da aka kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro, domin babu yadda za a shirya zaɓe a cikin matsala ta tsaro. Na ji Siraji yana magana cewa ina kuɗin mai, ina kuɗin me ake ce shi zinariya, dan shi iraniyo yana nan wurin. Dama ma tun da aka yi juyin mulki aka dakatar da fita da shi, yana nan, babu inda aka wuta da shi. A wani lokaci horon shi ta kulla makirci, ta ce ai an saida shi ma wata ƙasa. Yanzu daga baya su da kansu suka zo suka karya ta kansu, suka ce to ta inda ake iya wuta da shi shi ne ta Kwatano. A Kwatano kuma tsakaninmu da Kwatano iyaka ne take, saboda haka babu yadda za a ci an wuta da wani na iraniyo. Amma in labari yake so kan arzikin da kasa take da, musamman man fetur, da gudunmuwar da kasa 'yan kasa suke ba da ta ɓangaren haraji, nuna ana sanya shi ne babur wajen tabbatar da ƙasa ba ta ruguje ba, an biya hukumomi, an biya ma'aikatu, kuma musamman an samo makamai, an ba da horo, an ɗauki sabbin zaratan sojoji, an ba su horo, an ba su makamai domin tsare ƙasa da dukkan barazana ta kowane ɓangare.
Salisu, an ba da shawara akan cewa ya kamata a rushe jam'iyyun siyasa. Me ya dalilin haka? Su jam'iyyun nan akwai wani laifi da suke da shi wanda kuma ƙungiyoyin fararen hula ba su da shi?
Yanayin su shi ne su ne sanadiyya ummul aba'isin sanya ƙasar mu cikin halin da take ciki. Da ni da Malam Siraji mun yarda cewa an kawo sojojin ƙasashen waje a ƙasar ga. Mun yarda cewa an yi cin hanci da rashawa a cikin ƙasar ga. Mun yarda cewa an yi babake da ciki da lalata ma'aikatu da sanya siyasa a cikin ma'aikatu. 'Yan siyasa su suka zo suka lalata dukkan wasu abin da suka sanya ƙasa cikin cin hanci, suka sanya ƙasa a ƙarƙashin kulawa wasu sojoji na ƙasashen waje. Arzikin ƙasarmu ya zamanto 'yan ƙasa ba su suke cin umarnin shi ba, sai dai wata ƙasa ta zo ta kwashe shi da ta yi ta gina kanta, ta gina al'ummarta, a lokacin da mu al'ummar mu take cikin fatara da yunwa da ƙangi da cututtuka da jahilci. Ya ne za mu yarda mu ci gaba da ba da amanar ƙasarmu ga waɗanda ba su san ciwon kansu ba, ba su san ciwon ƙasa ba, ba su san mutuncin ƙasa ba? 'Yan matsalar ƙasarmu 'yan siyasa. Bara gurbin 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka su ne suka kirkira su domin ba su damar ci gaba da mallake mu. Idan za su samu abin da su suke so na kwasa arzikinmu, su kuma sun yarda su ba da dama ga ire-iren bara gurbin 'yan siyasa waɗanda muka yi fama da su, musamman 'yan shekarun nan na ƙarshe a zuwa mulkin tarayya. Ku diba ku gani wa jam'iyyar siyasa muke da sama da 100, amma sai da ta kai jam'iyyar siyasa uwa ba duk uwar tahiyya ta jam'iyyar tarayya ta wawushe su, ta kwashe su kaf su, ta kai inda babu wani dan adawa a cikin ƙasar ga.
Bari mu koma wajen Dr. Siraji Isa. Malam Siraji, kaji irin batutuwan da suka fito daga taron nan, kuma dukkan hujjojin da aka bayar shine cewa a zahiri 'yan siyasa sun kasa, musamman abin da ya shafi sha'anin tsaro. Saboda haka dole ne soja su ɗauki mataki wanda kuma a bisa ga duka alamu sun samu goyon baya da haɗin kai daga al'ummar ƙasa.
Abin da nake so mutane su gane shi ne wa'anda suka jagoranci wannan taro, wa'anda suke ikirarin a ɗauki matakai bisa ga jami'o'in siyasa da ma demokradiyya da ma sauransu, mutane ne kamar yadda na faɗi wa'anda demokradiyyar nan dai yau wadda suka tsana ita ce kuma ta wadda ta yi tsaye suka ta musu hula, ta musu riga, ta musu wando, ta musu takalmi. Idan ka ɗauka su jami'an tsaron cewa da sojawa, dalilin demokradiyya yau da yawa suka samu daloli, da yawa cikin su waɗanda ma je suka yi aikin soja suka cancanta ba.
Saboda a maganar gaskiya ita ce, wa'annan sojawa da kake gani dukkansu 'yan siyasa ne. Idan ka ɗauka yawancinsu duka 'yan tarayya ne.
Siraji, kana da hujja akan waɗannan abubuwan da kake ko kuma zargi ne kake?
Har ina da hujjar kamar 'yan tarayya ne?
Eh.
Ai kaga salon da suka ɗauka musu cewa da 'yan cikin tarayya. Saboda idan kai la'akari kamar yadda na faɗi, duka waɗanda suka yi baba kere da rubuta ciki da cin amana, waɗanda aka samu hannu da su dumu bisa ga duka waɗannan abubuwa da muke faɗi, akwai sojawa ciki, sannan kuma akwai 'yan siyasa, sannan kuma akwai waɗanda ke zaman kansu. Kuma yau abun takaici, abun Allah wadai, tare da su ake milki har ta ba musu ake. Ba ta yiwuwa mutane su zo 'yan kalilan su ce su ne za su huddo wani kudurin wanda za su iya cewa a yi wata Nijar wadda ba ta da ba. Mun yadda a kori sojawan Horansi, mun yadda a kori Turawa, mun yadda a yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma bisa gare ni na ce maka ina cikin waɗanda suka sa hannu muka aje ƙara bisa ga Uranium Gate. Sannan kuma kowa ya ga irin kokowar da muka yi lokacin da aka kawo sojawan Horansa. Lokacin nan dukkan wa'annan mutane da kake gani, horar hula da sauransu, suna tare da wancan mulki, sannan kuma tare da su ake yi. Babu cikinsu wanda ya iya hitowa ya yi kokowa ya ce an yi ba daidai ba, an yi asha. A wancan lokaci mu kaɗai ne. Kenan idan ka ɗauka wa'annan sojawa, kamar yadda na faɗi, an ce a ba su shekara 5, a ƙara ba su shekara 5, sannan kuma a ƙara ba su shekara 5. To yau wata 19, abinda suka yi ikirarin a cikin sanarwar su cewa babu tsaro. Yau ɗan Nijar wanda a Tilbe, wanda a jihar Dosso, wanda a jihar Tawa, wanda a jihar Agadas, wanda an yi mai, idan ya ce ana zamne lafiya lau cikin tsaro. Juyin milki laihi ne ko ba laihi ne ba a cikin dokokin Nijar? An ce wa'annan mutane sojawa sun zo sun kare ƙasa, sun sa an samu incin kan Nijar, Nijar ta yi arziki, ta samu kuɗi. To saboda mene za a cewa a ɗauki ƙudurin cewa ana neman a yahe musu laihin da suka yi su da abokansu? Dan mene ake neman amnesty? Wanda bai yi laihi ba ana yana neman afuwa. Kenan wannan abu, abin da nake so mutane su gane shine, yau an nuna ma sojawa, ko in ce duk wani wanda yake saye da kaki, cewa ga hanya mai sauƙi ta ya zama shugaban ƙasa, ita ce ya yi juyin mulki. So saboda shi ne mu a matsayinmu na ƙungiyoyin kwararren hula a kowane lokaci muke yaƙi da dukkan wani wanda zai iya hitowa ya ce ya ɗauki mulki da ƙarfin tuwo da ƙarfin bindiga. Saboda idan aka je haka, ƙasa ba ta iya a gina ƙasa bisa ga irin wannan, saboda babu wani mai hannu da shuni. Ba ka iya kasa arzikinka a cikin ƙasar da a kowane lokaci ana iya a hambar shugaban ƙasa, ko a yi awon gaba da shi, ko a kashe shi. Wannan abu ne wanda ke iya bata ma ƙasa suna, sannan kuma ya bata ma 'yan ƙasa suna. A kowane lokaci ana diban su kamar mutane waɗanda a kowane lokaci suna iya su mai da ƙasar su baya. Saboda shi ne juyin mulki ba son ƙasa ne ba, kuma waɗanda suka juyin mulki wa'annan ba su son ƙasar nan yau, ba su son ƙasar nan gobe. Sannan kuma sun buɗe hanya ga dukkan wani soje ta iya wanda adda bindiga, adda makamai, yana iya awon gaba da shugaban ƙasa ko ya ɗauki mulki kamar yadda yake so, kuma a kowane lokaci ba tare da baya akwai wata hujja ba.
To madalla, to idan Allah ya kai mu rana wace lokacin da za mu kawo muku ci gaban wannan muhawara din, za ku je da ake ikirarin cewa mutanen da ke nan makale da Ciyani a yanzu a Yamai su ne suka zagaye tsofaffin shugabannin Nijar irin su tsohon shugaban mulkin soja Bare Mai Nasara, kuma su ne suka ingiza tsohon shugaban Nijar marigayi Tanja Muhammadu har suka sa ya yi ƙoƙarin yin tazarci, abin da ya sa ta kuma abin bai zama masa mai alheri ba.